الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Baya haka in wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna masu ƙarin shaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda cikin rahamar shi da tausayin shi ya nuna mana wannan lokaci mai tara albarka, wanda insha Allahu ta'ala yayi daidai da huɗu ko biyar, huɗu ga watan al-Muharram, hijira annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447, wanda insha Allahu ta'ala yayi daidai da 29 ga watan 6 miladiya shekara 2025 in ya inganta. Wanda kai tsaye ana sauran mu daga Masjid Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu, masallacin da aka yi sani da suna masallacin tashan Madarunfa, a inda muke ci gaba da karatu cikin wannan littafi mai tarin albarka mai suna Sifatu Salatun Nabi sallallahu alaihi wa sallam min at-takbir ila taslimi ka annaka taraha, na babban malamin musulunci Abu Abdurrahman Muhammad Nasiruddin Albani rahmatullahi alaihi. Taken karatun namu shine karatun hadisa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da aiki da shi, shi kadai zama lahiya ga musulmi. Ina roƙo Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ikon karanta daidai da fassara daidai da kuma aiki da daidai. Wannan shine darasinmu na 62 daidai a cikin wannan littafi insha Allah, wanda wancan sati mun tsaya inda malam yake cewa as-sujudu alal ardi wal hasir, shine sujada akan ƙasa da kuma akan tabarma, wanda dukkan su ya tabbata annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yayi. Wanda a cikin wannan babi ne hadisin da muka karanta na ƙarshe, ko mun shiga babun gaba, muna cikin arraf'u min as-sujud, shine dagowa daga sujada. Kenan ina kallo za mu iya tashi a cikin, za mu iya tashi farkon wannan babu, wanda wallahi karatun wannan littafi ba karatu ba ne na wasa. Wallahi abin zai baka takaici matuƙa kaga musulmi ba iya sallah ba. Zaka ga wasu masaloli na kulkusa. Shi yasa ɗazu muna wannan karatun wani wuri, sai cikin mata ma sai wata tace to ai ni malam sallah na ga hadda malamai diya ba haka suke. Kuma haka nan ne har yanzu ka san cikin ustazai akwai wanda in ya zo sallama sai ya gyaɗa kai ya yi rawa sannan ya haka ya haka. A ko ba haka nan ba ne ba. Kusan kullum ana samun abubuwa suna haɗewa, kuma wallahi ba komi ba ne ba, rishin mai da hankali ne wurin koyon sunna annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ka kalla kabbarbarin ma mutane ba daidai suke ba, kabbara wannan ba daidai ake yi ba, balle tahiya ruku'i, balle tahiya sujada, balle yin wannan aikin aikace. Wanda alhamdulillah ni da kaina ina ƙara gode ma Allah wallahi, dan wannan karatun ba karatu ba ne ba wanda yake Allah ya taimake ka ka gyara sallar wannan, ai ka gama komai, ko ba haka nan ba ne ba. Wanda shine sila tsirar bayu duniya da lahira, kamar yadda hadisi ya nuna. To ƴan uwa mu sake mai da muhimmanci ƙwarai wurin irin karatuttuka wanda suka shahi na addini, kan mu yi sakaci da shi kamar yadda muka tsinci kanmu a wannan lokaci. A gurguje sai malam ya ce arraf'u min as-sujudi, dagawa daga sujada. Yace summa kana sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yarfa ra'sahu min as-sujudi mukabbiran. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana dago kanshi Daga sujada yana mai kabbara. Muna fahimta? Yanzu misali Annabi sallam yayi sujada haka, to lokacin da zai dago kanshi haka yake, Allahu akbar, ba ja ba, Allahu akbar, kaga mutum ya zo yayi haka, ko kuma wani sai ya ma zauna sannan yayi kabbara, ko kuma wani tun yana cin yake kabbara. Ba haka manzo Allah ya karanta ba. A'a, yana mai dago kanshi ne da kabbara, Allahu akbar, mukabbiran. Yace wa amara bidhalika musi salatuhu, kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi umarni ga wannan sahabi Khallad bin Rafi wanda yake bata sallar shi ga yadda ya kamata yayi. In kana sallah ka ɗau, in ka yi sujada ka dago kanka da kabbara, kahin ka zamna kabbarar ya yanke. Ai muna fahimta ko? Malam ya ce wannan hadisi Bukhari da Muslim suka rawaito shi. A ai kaga ta magana ta yi da ko? Allah ya sa mu cika da imani. Yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce ma Khallad bin Rafi, la tatimmu salatu li ahadin minan nas, sallar ɗaya daga cikin mutane ba za ta taɓa cika ba hatta yasjuda, har sai yayi sujada, hatta tatma'innu mafasiluhu, har sai kowace gaba ta daidaita ta nutsu a cikin sujadai, summa yaqulu, sannan ya ce Allahu akbar. Yace wa yarfa ra'sahu hatta yastawi qa'idan, sannan ya dago kanshi sai ya daidaita. Wa kana yarfa yadayhi ma hadha takbir ahyanan, wani lokaci kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana daga hannuwan shi tare da kabbara. Shi dama wannan abu ne wanda an yi wace da shi, kamar yadda muke bayani wancan satin. Kaga mutum zai tahiya sujada ya daga hannu, yayi sujada na farko zai koma sujada na biyu ya daga hannu, a sai ɗai ɗaya daga cikin mutum. Manzo Allah yana yin haka sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda wancan sati ai mun karanta bayanin da malam yayi ƙasa ko a ya ce gashi nan wani qila anhu al-Athram wa qad ila an rafa al-yadayn fa qala fi kulli khafdin wa raf'in. Qala al-Athram ra'aytu Aba Abdullah yarfa'a yadayhi fi salati fi kulli khafdin wa raf'in. Yace an haka yake tabbace a sunna, wani lokaci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in ya tayi sujada haka, kuma in ya dago daga sujada wani lokaci yana daga hannu Allahu akbar, in zai komawa wani lokaci yana daga hannu. Yace a abu ne tabbatacce. Malam ina dalilin ka? Sai ce hadisi ne wanda Ahmad da Abu Dawud suka rawaito shi bi sanadin sahihin da isnadi wanda yake ingantacce. Yace wa bi rafi hahuna, kaga daga hannu nan da nan tahiya su yana da dawowa. Yace wa inda kulli takbiratin, akan kowace kabbara. Qala Ahmad, haka Imam Ahmad bin Hanbal ya ba da fatawa. Yace kaliba Bada'il Fawaid na al-Imam Ibn al-Qayyim rahmatullahi alaihi. Yace haka an nakalto daga Imam al-Athram, an tambaye shi dangance da daga hannu a cikin sujada da tahiya da dawowa, sai yake cewa na ga Imam Ahmad bin Hanbal yana daga hannu akan kowace kabbara ko kowane dagowa da tasawa. Yace wa bihi qala al-Munzir, haka akan shi Imam al-Munzir ya ce wa Abu Ali min Shafi'iyya yake cewa wa huwa qaulun an Malikin wa Shafi. Yace wannan magana ce wadda take ta Imam Malik da Imam Shafi'i, kama fi tarh at-tathrib. Yace kamar yadda ya zo a cikin littafin at-tarh at-tasrib, ya ce wa sahha rafu huna an Anas. Yace kuma dagowa mutun ya daga hannu lokacin da zai tahiya sujada ko zai dagowa daga sujada, malam ya ce ya inganta daga babban sahabi Anas wa Ibn Umar wa Nafi wa Tawus wa Hasan al-Basri wa Ibn Sirina wa Abu Ayyub as-Sakhtiyani. Yace kama fi musannaf na Ibn Abi Shayba. Kallaha duka wannan sahabbai da tabi'ai ya tabbata an samo sun ga manzo sallam na yi kuma suna aikata haka, kamar yadda ya zo a cikin musannaf na Ibn Abi Shayba. Kamar yadda nace malam ya ce bi asani da sahiha da isnadai ingantattu anhum daga gare su wannan sahabban da magabata. Ka san wani lokaci kamar yadda nace shine matsalar mu shine duk abin da ka taso kaga ba ai a yankin ku, to kai kana tsoron ka yi shi saboda mi kan mutane su zarge ka. Kuma alhamdulillah mutane ba duka za su zarge ka ba, wasu za su ma tambaye ka malam ya kaza ko ba haka nan ba ne ba, sai ka yi musu bayani, kaga ku gudu tare ku tsira tare.
To amma an koma kawai dai sallah tun wanda muka gada uwaye da kakanni kullun ita ce, kullun ita ce. Kuma na yarda ka ce an gada wurin uwaye da kakanni, in mai kyau ne za a karɓa ko? Haka ne ko ba haka nan ba? To yanzu ka bincika wanda ya ce sallah ya ga uwaye da kakanni suna yin ta. A cikin wani littafi ne kaga an ce kakanni da uwaye haka suke sallah? Gani ne hoyi. To wanda ka gani malami ne? Babanku malami ne? Ko ba haka nan ba ne ba? Kaddara malami ne, ko mi malami ya ake koyi da shi? Sai abin da ya tabbatar ga annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ba malami ba ko sahabi yayi abin da bai tabbata ba daga annabi ba a koyi da shi sallallahu alaihi wasallam, balle malami. To uwayen namu da kakannin namu duk malamai ne? A ai wasu su ne malamai ko? Kuma shi ilimi diya da kake sai ya zama na ka san wasu abubuwa, kuma abubuwa da dama baka san su ba, ko ba haka nan ba ne ba? To amma sai ka yi mutum ya ce sallar uwaye da kakanni, ai iskanci ne kake da addini. Dan mi cin abinci ba na uwaye da kakanni kake ba, ko ba haka nan ba ne? Dan mi gidaje ba na uwaye da kakanni kake ba? Dan mi gadanka ba na irin mammaku ba ne da na irin ba? Dan mi komi ya bambanta, an kawo gyara ta kowane ɓangare banda ɓangaren addini, ko ba haka nan ba ne ba? Daga an kawo abin da sai ka ce wannan ai sai demode mala an bari yayin wannan tun can da ne fa ko? Amma muna karɓar gyara ta kowane ɓangare banda ɓangaren addini. Wannan girman kai kenan, Allah ya raba mu da shi. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce girman kai shine kin gaskiya da kuma raina mutane. Mun yarda in uwayenmu sun yi abin da yake daidai mu amsa gare su, inda ya tabbata kuskure ne ko da su malumai ne sai mu yi musu addu'a Allah ya shi kansu, Allah ya yi musu rahama. Kamar yadda Imam Malik yake cewa kullun yu'khazu min qawlihi wa yutra, ko ba haka nan ba? Imamu Abu Hanifa cewa yake kai kakka kuskura ka ce mun ce har in baka san ina muka ɗauko magana ba. A dukkan su Imamu Shafi'i iza sahal hadis fa huwa madhhabi, bakin da hadisi annabi ya inganta Imamu Shafi'i ya ce kai ni ma ku bar maganar tawa, ni ma na bi ta manzo Allah. Kan ma ka kuskura a ce wai manzo Allah ya ce ka ce Imamu Shafi'i ya ce, ta yaya? To sai mutanen mu nan, shi wani ko takalmin wankan Imamu Shafi'i bai kai ba, amma sai ka ji ana manzan Allah ce sai ya ce to kaza fa.
Malam wani ya ce, ko mutum ya ce malam.
A a wai da sauƙi ma ya ce malam wane ya ce. A ko ba haka nan ba ne ba? Wai in jahili ne, wai shi yanzu bai da aya ko guda, bai da hadisi ko guda akan masala, amma sai yayi gardama akan ta. To wallahi wannan ba ƙaramin bala'i ba ne ba. Kuma wannan ya samo asali rishin girmama manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ta ya za a ce ga yadda manzan Allah ya ce wai haka ɗauki wani ra'ayi saɓanin wannan? Kaji mutum ya ce to ya ai abin ne sai sannu sannu, ita bi sannu sannu haka mutu. Daga an ce ka bari kawai ka bari shine daidai. Matuƙar ya tabbatar ga annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ka dai ga dalilai ƙarara wannan daga hannu ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai malam ya ce thumma yufrishi rijlaihi al-yusra fayaqud alaiha. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ai an ce in ya dago daga sujada ko yana dagowa da kabbara, to in zai zaunawa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana shinhudar da ƙahar shi ta hagun, sai ya kahe wannan ƙahar tashi dama, sai ya zamna yayi iftirashi kenan mutma'innan, sai ya nutsu akan wannan zaman da yayi. Yace wa amara bi zalika musii salatu, kuma haka manzo Allah ya umarci wannan sahabin yayi. Fa qala lahu, sai yake ce mishi idza sajatta, idan kayi sujada, sai ya ce famakil sujudika, ka tabbatar ka nutsu, ka tabbatar ka yi sujada ka yadda ya kamata. Yace fa idza rafa'ata, haka in zaka dagowa, sai ya ce faqud ala fakhizaika, to ka dago akan wannan cinyoyin naka. A in ka dago, sai yake cewa faqud, sai ka zamna ala fakhizaika al-yusra, sai ka zamna akan digadigai ko a al-yusra na ba digadigi ba, bayan ƙafarka na hagu. Sai ya ce wa kana, sai manzo Allah sallallahu ya kasance yansibu rijlaihi al-yumna, yana kahe ƙahar shi ta dama. A Wa yastaqbil bi asabi'ihim alqiblata, sannan yana sa yatsayin shi su fuskanci alqibla. Shine zaman iftirashi in mutum ya dago daga sujada. A wani yayi magani. A ji ƙara matsa ba i gaba kaɗan. Yawa to i. Ka gani yatsayinka yawa. Ka ga yanzu wannan shine iftirashi. Manzo Allah in ya dago daga sujada, yayi sujada ta farko, to in ya dago yana yin wannan zaman, ya kwanta mazamnayyan shi akan ƙahon shi ta hagun, sai ya kahe ƙahon shi ta dama, sannan ya sa wancan yatsayin su fuskanci alƙibla. Ai mun gani ko? Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allahu akbar. Kalla sahabbai malam yadda suka zara ma manzo Allah ido kan ibadar shi. Ba don komai ba sai dan su nakalto muna. A malam wannan hadisi shi kuma ya ce wancan hadisi mai lamba 4 ya ce Bukhari ya rawaito shi fi juz'u raf'il yadaini a cikin littafin shi mai suna juz'u raf'il yadaini, wa Abu Dawud da Abu Dawud bi sanadin sahih da isnadi ingantacce, wa Muslim haka Muslim ya rawaito shi, wa Abu Awana da Imam Abu Awana. Malam ya ce wa huwa mukharrajun fil Irwa. Wannan hadisi kuma na yi takhrijin shi a cikin littafi na mai suna Irwa'ul Ghalil. Malam ya ce hadisi na 316. Shi kuma hadisi mai lamba 5 ya ce Ahmad da Abu Dawud suka rawaito shi bi sanadin jayyidin da isnadi wanda yake mai kyau. Shi kuma na shidda sai malam ya ce Al-Bukhari wal Baihaqi. Shi kuma na bakwai sai ya ce An-Nisa'i bi sanadin sahihun. Imamun Nasa'i ya rawaito shi da isnadi wanda yake ingantacce. Mun ida da wannan babu. Ai yanzu na'am.
Wanga zaman kamar kai su biya ta farko ne ko biya kai ta ta ne?
Wanga zaman ana yin shi in kai sujada ta farko, kuma ana yin shi a zaman tahiya.
Eh, kai su biya ta farko ne kamar kai ta biyu.
Shi ne a iftirashi. Ana yin shi a zaman zama tsakanin sujada da sujada, kuma ana yin shi a zaman tahiya na farko, ko kuma a sallah wanda ake yi ma raka'a biyu, kamar sallah asuba ko sallar nafila. To amma sallar da ke da raka'a huɗu ana a zaman tahiya na farko sai a iftirashi, a ƙarshe kuma sai a yi at-tawarruk, kamar sallar magriba ko azhar ko la'asar ko isha'i. Allah ji kan Dr. Idris ya ce wani ɗibgaggen guda yake. Ya ce wani ɗibgagge zama guda yake yi. Shi duka duka zama guda yake kawai, saboda mi ƙaton jahili ne, kuma bai yarda shi jahili ba ne ba tunda bai tahiya koya ba. Da ka taba shi sai ce ai haka haka ake wake yi haka mutane, to mutane aka aiko ka ka kalla ga gare su. To akwai mai tambaya cikin wannan gabar da aka yi bayani ta iftirashi koko?
Zaman da ake akan kalla na an aka yi su tsakanin su da su da na inda ake.
Aliqa'a shine za mu tashi yanzu ai. Aliqa'u baina sajdataini. Allahu akbar. Manzan Allah kenan sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Duk wani sauƙi wallahi sai da ma al'umma shi.
Sai wannan kuma farko da hannu bayan kafawa da kafa da sujada. Da mutum ya ɗauka ya yi hannu ya
Bai ji ba.
Kabbara da daga hannu kabbara tahowa da sujada wajen daga hannu.
Ika bara ka gani. To dago. Yawwa, to sai ka daga hannu.
Sai mutum ya sallah.
Yawwa, sai ka daga hannuwanka. Sai ya ce al'iƙa'u bai na sajdataini, shi ne iƙa'i tsakanin sujada guda biyu, shi ne zaman da malam ya yi bayani wannan. Ya ce wa kana ahyanan yuqi, wani lokaci manzo Allah sallallahu alaihi yana iqa'i yantasibu ala aqbaihi wa sudur qadmaihi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin iqa'i wanda kamar can baya da makaranta wanda yake cewa manzo Allah sallallahu ya hana iqa'i kuma a cikin sallah ko can baya, shine zama irin zaman kare. Muna fahimta, ana ce mai iqa'i, ai an iya shi ko? Wa zai mana irin zaman kare da yake yi?
Mutum zai mai da mazaunin shi gaba ɗaya.
Yawwa, wa zai yi shi? Wahala garewa inda ɗan yaro shi zai iya haka nan. A ba wannan ba.
Haka haka.
A ba haka ba ne ba. A yawwa, ka gan shi nan wurin. Wannan gashi nan wurin. Shine zaman da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana a cikin sallah. Mun gane, ai kaga ma yana da wahala ko? To akwai qa'i ishi wanda shine aka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin shi a tsakanin sujada guda biyu. Kudi ba. Kaga kahuwan sun game kuma sannan yatsanyin sun fuskanci gashi nan wurin. Mun gane, wannan ana yin shi tsakanin sujada guda biyu da kuma wancan. Kenan sai aka ce ahyanan wani lokaci manzo Allah yayi iftirashi, wani lokaci yayi iqa'i. Ai mun gane ko?
Wannan sunna ce ne ga yau da kullum.
Kwarai da gaske, ikhtilafu tanawu kenan sabanin ayyuka, wani lokaci manzo Allah ya wanga, wani lokaci ya wanga. To kai ma ba guda ba ake so ka riƙe, a'a wani lokaci kai wanga, wani lokaci kai wanga. Muna fahimta ko? Allah ya datar da mu. Ba inda zaka samu wannan sai karatun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Malam ya ce shi kuma wannan Muslim ya rawaito shi wa Abu Awana, ya ce wa Abu Sheikh fi ma rawahu Abu Zubair an Jabir. Sunan littafi ne ha. Fi ma rawahu Abu Jubair an Jabir radiyallahu anhu wal Baihaqi. Shi ma wannan babu an gane shi. Kenan in mutum ya so a tsakanin sujada ƙarai zaman nan, in mutum ya so a tsakanin sujada zai yi zama guda biyu. In ya so zai yi haka a tsakanin sujada guda biyu, in ka so sai ka yi mi gashi nan, wannan shi ake ce ma iftirashi. In mutum ya so ya haka, in mutum ya so kuma sai ya yi iqa, mutum ya yi haka a tsakanin sujada guda biyu. Sai dai wancan iftirashi shi ana iya yin shi a zaman tahiya. Muna fahimta? A zaman tahiya ta farko ko sallah mai raka'a biyu, amma iqa shi kuma ba a iya yin shi a mi, ba a iya yin shi a zaman tahiya.
Ko da sallah mai raka'a ne.
Ko da mai raka'a ɗaya ce. Na'am. Sai ya ce wujubul itmi'inan fi wujubul itmi'inan baina sajdatayn, wujubul it wa zai kalmar tana da wahalar ɗan gai ne. Wujubul it a nutsuwa it'imnan subhanallah baina sajdataini, wajabcin nutsuwa at-tumanina ko tsakanin sujada guda biyu. Ka san wannan wurin wasu saboda sai na mutane ba su karanta komi, wanda ga ya sujada ya dago bai karanta komi sai ya koma. Wannan ba sallar manzo Allah ba kake fa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ah, manzo Allah ba haka ya koyi sallah ba. Manzo Allah in ya sujada ya dago sai ya nutsu a cikin wannan zaman, kuma dole ne ma mutum ya nutsu. Wa kana sallallahu alaihi wasallam yatma'innu hatta yarji'u kullu azmin ila mawdu'ihi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in yayi sujada ya dago yana zamnawa iqa'i ko iftirashi har sai kowace gaba ta zamna daidai ta nutsu da uwarta. Wa amara bidhalika musii salatu, kuma haka manzo Allah ya umarci sahabin shi yayi. Wa qala lahu, yake ce mishi la tatimmu salatu ahadukum hatta yaf'al zalika, sallar ɗaya daga cikin ku ba za ta taba cika ba har sai ya nutsu a tsakanin sujira guda biyu. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yace wa kana yutiluha, wani lokaci manzo Allah yana tsawaita wannan zaman hatta takuna qariban min sajdatihi, har ya kusa ma daidai da sujadar shi. A Allahu akbar. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A mu yanzu aba mala daga ka kuskura liman ya dago daga sujada ka dan taho a sulo sulo, ai sai dai ku haɗu sujada ta yi, ya barka kawai. Saboda mi shi ba irin sallar manzo Allah bai yake sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na sallar manzo Allah ba haka take ba. Ka gani wani lokaci zaman nan yana kusa Da sujada manzo Allah, ko manzo Allah yana jima a sujada, ko kuma mu ma ya ce mu jima a cikin sujada. Yace wa ahyanan, wani lokaci kuma yamkus, ya ce hatta yaqulu alqa'il qad nasiya. Wani lokaci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana zama a yadda zama a cikin wannan tsakanin sujada guda biyu, kai wani ma ya ce manzo Allah ya mance sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yadda manzo Allah yake zama ka ce ya manta.
Mun kai kuma.
Eh, ka ce ma ya manta. Wani ya ce malam ka san wani karatun sai dai a littafi, ai ba aikatuwa ko tunda kai baka shirya koyi da manzo Allah ba sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shi yasa kullun kiran da ake ma mutane su zo su koyi sunna, bayan sun koyi sunna su yi aiki da ita. Ba a koya ba kawai an sauke littafin sifatu sala da kai, amma sallaka ba ta da bambanci da wanda ko qawaidi bai karanta ba, far kamar an kunna famfo, ko ba haka nan ba. Shi yasa kuka ga rayuwar tamu ba mu da nutsuwa, babu albarka a cikin rayuwa, saboda mun wulakantar da sallah. Fa khalafa min ba'dihim khalfun, me suka yi? Ada'u sala, suka wulakantar da sallah, wattaba'u shahawat, muka bi rayuwar duniya. Sai mun gina gida, sai mun tara mata, sai mun tara kuɗi, sai mun saye mota, sai mun yi kaza, sai mun yi kaza, sai mun yi kaza. Allah ya ce fa sawfa yulqawna gayya, da sanni za su haɗuwa da babban bala'i, da babban masifa, da babban tashin hankali. Ai ana ta haɗuwa da ita, ko ba haka nan ba ne ba? Allah ya tsare mu. Duk sai ka gama tara kuɗin tansiyon ta zo, duk sai ka gama tara kuɗin likita ya hana ka cin nama, ya hana ka cin gishiri, ya hana ka sha aran maji, ya hana ka san sukari. Wace azaba ta kai wannan? Da kuɗin ka ba ka cin nama, da kuɗin ka ba ka shan sukari, diabetes kake tsoro. Baka ji tsoron Allah ba gashi yanzu kana tsoron diabetes. Baka ji tsoron Allah ba gashi kana tsoron tension. Ko ba haka nan ba ne ba? Kana tsoron gut. In ka cika cin nama. La haula wala, wannan azaba ce fa, amma wallahi kana kallo mutane ba su lura ba. Azaba ce a ce a duniyan nan ga abu halaka ne, amma kai likita ya haramta ma shi. Ai amma azaba a ce halaji kamar kwana bisa matala. Shikenan alladhina za asabatu musibatan qalu inna lillahi, kamar kwana to duniyan nan malam in baka dan kwan a ce wannan kilmatizar in haka bar shanta, in kana shanta haka kai subhanallah. Ka sa akwai wanda a hana shi shan kilim kuma mai kuɗi ne, ai bai mai da kuɗin shi ba ko wani a hana shi cin nama har na kaji. La haula wala quwwata illa billah. Azaba ce. To amma da mutum tunanin shi na gare shi sai ya dawo ya ta tuba ga Allah, ya ce Allah na tuba, Allah ka sassauta mun wannan. To amma in Allah ya batar da mutum babu wanda ya sai ya shiryar da shi, ko kuma Allah ya jarabe ka kai ta tara duke kuma ya sa ma santa. Kun gane? Kullum kuɗi kake tamu, amma kai ci garanka ma baka iya yin cin mai kyau. Ka sa kuɗin garanka, kullum gurin ka ya za a yi kuɗin nan su ƙara limkuwa limkin balinkin, amma ba tare da ka ci mai kyau ba, ba tare da ka taimaki addinin ka ba, ba tare da ka taimaki danginka ba, ba tare da ka tsina nama kanka wani abu na rayuwa ba. Kaga Allah ya jarabe ka da kuɗin cikin ranka, ko ba haka nan ba ne ba? Irin halin da muke ta yi a yanzu. Ko kuma Allah ya jarabe ka da son kuɗin kuma ya hana ka. Eh, kaga mutum shekarar shi 30 da shago amma bai je Makka ba. Shekarar shi 30 yana aiki, bai da mota, bai da gida, bai da jirgin sama. Ai an shiga jarabawa. Amma su bayan Allah na ƙwarewa wannan kuɗi suna samu, ba su da gurin su tara. Haka manzo Allah can Bilal ko in kana iya ka mutu baka da kodala, ya ce haka ko za a yi. Shawaran manzo Allah, in ya samu jikka 10, in dala 100 yake buƙata, in yayi buƙatar ɗarin nan na mil san sai nan sai ya ba da su, saboda bai san mutuwa tana iya zawa ta zo yanzu ba. Ai ka lura in dai ka samu ranka tara kuɗi ko wahalar tarawa gare su. Ku tambayi samari da suke son su tara kuɗin arme, sai sun taru, sun taru, sun wani sun dan fara wani girgijewa haka, sai ka ji wata ƙura ta zo gam ta haɗa musu kuma sun rame. Ka tambayi mai tara kuɗi ya ce so yake gina gida ko so yake sai hili, sai kuɗin sun kai wani matakiwa sai ka ga wata jarrabawa ta zo.
Amma in ka saki jikinka, Allah ne mai badawa. Duk abin da ya kamata ka yi kana yi, kuma a lokacin kana son ka yi kaza ko duka Allah zai iya haɗa ma, saboda shi ar-razzaqu ne. Ko ba haka nan ba? Duk wani mai kuɗi wa gama wayan shi da dubarar shi ya kuɗi, kawai ya dai gan shi da kuɗi. Ba sai ka cika shagon da kaya ba mutane su ƙi zuwa su sayi, ko ba haka nan ba? A ko kai ta siyan motocin kana asara, ko kai ta gina gidaje mutane su ƙi shiga, daga foundation ta taso sai ta rogaje, ko aljanu su cika gidan, duk wanda ya shiga a ta yanko mai mari da gudu sai ya yi ta. A to Allah mun tuba, Allah ka sassauta muna. Eh, mun yi imani kai ne mai badawa, ko? Allah ya ce shi ke badawa, shi ke hanawa, shi ke sa dariya, shi ke sa kuka. To Allah muna roƙonka ka azurta mu, kuma Allah ka horanta muna, ka samu farin ciki duniya da lahira. Allah ka raba mu da bakin ciki duniya da lahira. Eh, bari ka nutsuwa cikin sallah. Kun ga manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yadda yake zama, ka ce ma ya manta. Sai malam ya ce al-azkaru baina sajdatayn, addu'o'in da ake yi tsakanin sujada da sujada. A in ka yi sujada ka ɗago, irin addu'ar da ya kamata kai kahin ka koma sujada ta biyu a cikin wannan zaman. Yace wa kana sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yaqulu fi hadhihi aljilsa, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kasance yana cewa a cikin wannan zaman, Allahumma, ya Allah, wa fi lafzin mala ya ce a wani lafazi, Rabbi, ya Ubangiji na. Me yake cewa? Wani lokaci ya ce Allahumma gfirli warhamni wajburni warfa'ni wahdini wa'afini warzuqni. Wa taratan, wani lokaci kuma ya ce mi, rabbi gfirli warhamni wajburni warfa'ni wahdini wa'afini warzuqni. Sallallahu alaihi wa sallam. Nan komi an haɗa ma, komi ka samu. Koko me kake cewa? Ya Allah, ya Ubangiji, ya Allah ka gafarta mu. Allahu akbar. A rabbi gfirli, ya Allah ka gafarta mini. In Allah ya gafarta ma ka sha ko? Fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilu sama wa yumdidukum bi amwal wa yaj'al lakum jannat. Ko komi an baka saboda me? Kana roƙon gafara, ko ba haka nan ba? Warhamni, ya Allah kai muna rahama. A kana roƙon Allah ya gafarta ma, kana roƙon Allah ya yi ma rahama. Rahama Allah, haba mala, ai ba ta da iyaka. To in Allah ya ma rahama za ka yi rayuwa ne mai daɗi. Duk abin da ya taso kafin ya zama ma matsala sai Allah ya buge shi, ba ma kan labari ya zo. In kuma jarrabawa ta same ka sai ka yi inna lillahi, ka mai da al'amarin zuwa ga Allah. A ka san akwai wanda ai daga ya shiga jarrabawa ya kasa nutsuwa kenan ko? Boka, malami, ni abin nan anya ba hannu ne aka sa mana ba, dama an ce sai an shiga gabana, daman kaza da duk sai ka kawo wata hayaniya ka tusa ma kanka, ba kai ba zaman lahiya ko? Amma wani Allah ya ma rahama kaza, ai shikenan, kullun yusibana illa haka Allah ya rubuta, ba mu isa mu kauce ba, tunda dai sai ya faru, sai ya faru kawai. To da yawa daga cikin mu yanzu ba haka suke ba. Wani tuntube in yayi sai ya ce malam a taya mu da addawa, abin nan na gano bibiya ta ake ƙwarai. Ce su ake bin ka, su ma bai san, shi ma bai san su ba, shedannu ne mana. Saboda ka kasa mai da al'amarinka ga Allah. A amma shi mumini wa Allah ya mai rahama, daga abi ya zo sai ce alhamdulillah, wallahi daga wurin Allah ne. In jarabawa ta zo sai ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allah shine ya jarabe ni kuma Allah ya bani ikon cin jarabawa. Kenan Allahumma gfirli, ya Allah ka gafarta mini, warhamni, ya Allah ka yi mini rahama, wajburni, ya Allah ka maye mini gurbin duk abin da na rasa. A jika jiha abin da na rasa, ya Allah ka maye mini gurbin shi. In wata asara ta same ni, Ya Allah, duk abin da na rasa, ya Allah ina roƙonka ka maye mini gurbin wannan abin da abin da ya yi shi. Dala wannan addu'a wasa ce? Me baka roƙa ciki ba, ba shi kenan ba. Warfa'ani, ya Allah ka ɗaga daraja ta duniya da lahira. Sai kaga kowa na mutunta ta, kowa na mutunta ka, kowa na girmama ka, kuma kai ma baka cin mutuncin kowa, baka wulakantar da kowa. Saboda mi? Allah ya ɗaukaka ka, Allah ya darjanta ka. Kuma duk mai hasada sai dai ya kalla, saboda Allah ne bai isa ba yayi. Ko ba haka nan ba ne? Ai ta hasada, ai ta hasada, a kwanda bakin ciki, sai dai kai ta ƙara ɗaukaka, saboda mi? Allah ne ke badawa. Ko ba haka nan ba? Shi yasa mala ya ce ba cutar da take ma mai ita adalci irin cuta hasada. Dan sai ta fara azabtar da wanda yake yin ta, sai ya kasa kwana. Ko ba haka nan ba? Sai ta raba shi ga Allah. Duk mai hasada sai ka samu bai imani da Allah ba. Eh, hasada wani ɓangare ne na rashin imani da Allah. Duk abin da ka ga wani ya taka a rayuwa ko wallahi Allah ne ya bashi. Kai dai ka san wannan bai isa ya ba kan shi ba. Ko ba haka nan ba ne ba? Ka san wannan shi dai yadda kake kallon shi mutum dan uwanka bai isa ya kai kan shi wannan matsayin ba. Dan haka wa ya kai shi? Allah. To Allah sa a ci lahiya. Shikenan. To amma in ka kasa yarda fa, sai zuciyarka ta rinka tusa ma bakin ciki. Duk in kaga ya motsa ka shi kamar ka kama da wuta, ka je kwanci ka kasa kwana, kai ta juye-juye. Yanzu a ce an zo an zo an yi examen, wai a ce wani ya samu ni ban samu ba. Kai shuha, kai ka sa an yi cuta nan. Ai waye cutai? And direct da Allah kake. Ko ba haka nan ba? Wa ke badawa? Kai Allah in ga damar baka ko wallahi tallahi ko baka yi compose ba sai kaga sunan ka hito. Kuma ba duk aje ayi binciken duniya a ga su kai compose. Yo Allah ne fa. Ni wallahi da ido na da kunne na na ga wanda ya samu examen, Mamman shi aka ce mai ya samu, ta ce a'a. Shi ma da aka zo aka ga mai ya ce ba shi ba ne ba. Wallahi a nan garin kuma da aka je shi ne ya samu. To kai yanzu wannan ka ga mai wani ke ba da examen? Koko? Wai wa shi da kanshi bai ya samu ba saboda mi ya san in dai aiki ne zai ba da wannan bai aikin da zai ci ba. Mamman shi ma bata yarda ya samu ba. Amma haka na aka ce ta yi wallahi kuma ya samu. To shi yasa daga ahin dole resulta, wani ya samu, wani ya samu, wani ka samu, masha Allah, ni ban samu ba. Allah ne bai nuha ba wannan shekarar da mu za a yi, ku da kuka samu Allah sa ya zama muku alheri. Ko haka mata in an ce dan wancan ya samu dan wancan bai samu ba, ta kasa kwana, ina dalili nami? Ko ku ba haka nan ba ne ba? Yanzu a ce cikin unguwar nan ɗana bai ɗan kowa ƙoƙari ba, wai a ce bai samu ba, je rubuta sunan shi mamma. Ko ba haka nan ba? Ko ba ku gani wannan abubuwan wai? A? Ai ana gani ko? Wannan diya da za a yi cuta, kai ba cuta ba. Na rantsi da Allah duk abin da za a iya akwai sunanka sai ka samu. Abu ne wanda yake kamar Allah ya tsara komi. Duka wannan mushani da kake kallo da jiri da dukkansu ba su isa su rubuta ba sai abin da Allah ya tsara. Ko ba haka nan ba ne ba? Wani mushen yayi ne ya baka sank, sai Allah ya ce kenzu za a bashi, sai ya rubuta kenzu in, shi da kanshi ya rubuta kenzu in bai san ya rubuta ba kuma ya wuce. Ko mai relebe ya zo sai Allah ya ce wannan ba san ka ba na ce a bashi, kenzu za a bashi. Sai ya ga wata ƴan ta mai buji buji can wurin, sai ya ɗauki kenzu ya gaba. A wannan na ga kamar wani cewa ke anya ko? Akwai mushani nan wurin. Tsakani da Allah so nawa kai a ranka kaza kai ne ba yaro kuma kaga ka ƙara mishi. Sai ma ka zo ka ce yaron ga aka yi haka. Sai to raban shi dai ne kawai. In ko ba raban shi ba ne ba ha, sai ka ce bin yarra ba. Sai ka komo sai ka ga an goge dus ta komo wit.
Akwai wanda ya kamata musu muwa.
Eh.
To na riga na sa nake ko Allah ya so haka ne.
Eh, an kwata mishi kenan, ko ba haka nan ba? Allah kwata yake baka, sai an baka sai a riƙa tunanin ya aka yi. To amma ba wanda zai gane wannan sai wanda ya yarda da Allah ne ke badawa. Mushanni da yawa sai an yi resulta sai ya ce wane ya samu? Ya aka wane ya samu? Ai Allah ke badawa. Ko ba haka nan ba? Ina fata an gane. Yawa. Wahadini, ya Allah ina roƙonka ka shiryar da ni. Shirya a hannun Allah take. Ba wanda ke shiryawa sai Allah. Haka Allah ya gama manzon shi ko la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Kai manzon Allah ba kai ke shiryar da wanda kake so ba, Allah ne ke shiryar da wanda ya ga dama. To kai kullun kana roƙo Allah ya shiryar da kai. A kaga in ma dai can waje baka yanzu gashi cikin sallah karatun manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. To wai manzon Allah yake wannan addu'o'in, to ina ga mu? A warzuquni, ya Allah ka azarta ni saboda kai ne ar-razzaqu. Ko ba haka nan ba? Kaga in arzikin ma kake so gashi nan wurin. Allahumma ghfirli, ya Allah ka gafarta mini, warhamni, ya Allah ka yi mini rahama, wajburni, ya Allah ka maye mini gurbin abin da rasa, warfa'ani, ya Allah ka ɗaukaka daraja ta duniya da lahira, wahadini, ya Allah ka shiryar da ni, wa'afini, ya Allah ka bani lahiya, warzuquni, ya Allah ka azurta ni. Kaga in ma baka da lahiya, da akwai cutar da wallahi da a gama tara likitocin duniya su gama bincike babu komi, amma kai ka san ƙarya suke saboda kai kana jin abin da cuta ma. Ko ba haka nan ba ne ba? A zo a sa ka na'ura, na'ura ta ce wannan lahiyar shi lau. Kai ka san da na'urar da mai ce ma lahiyar ka lau don mahaukata ka ɗauke su, saboda kai kana jin abin na cizon ka a ranka, amma kuma na'urar ta ce babu. To amma in kana roƙo Allah, Allah ya san menene, ko ba haka nan ba? Kuma wai ka san akwai ciwon Allah zai iya jarabtar na'urar ta ce babu. A sai a ɗauki jinin naka, cutar da ake so a gani Allah ya san akwai ta, kuma akwai ta, sai Allah ya liƙe ma likitan ido, ko da positive ne sai ya ga negative. Dama ya kai ka tari bai gani sai da bar corrector sai ya mance bar in nashi gida. Ko ba haka nan ba? Al'amarin Allah shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in ya zo a da tarshin lahiya me yake cewa? Allahumma rabban nas azhibul ba'as washfi anta shafi la shifa illa shifa'u shifa Allah yaghadiru saqama. Bismillah arqika wallahu yashfika min kulli da'in yu'dhika. Kaji min kull dukkan wata cuta da ke damunka, akwai cutar da na'ura bata isa ta gani ba, ido bai isa, kunne bai isa, amma Allah ya sani. Wa min kulli nafsin, wannan likitoci ba su maganin shi, shine kambun baka, ko wani mutum mai shari, au ainun hasilin, ko wani mai hasada. Ina roƙo Allah ya yi ma abin da ke damunka. Kaji na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ga ya muni in ka shanya farmasun duniya wallahi ba za ka taɓa samun wannan maganin ba. A haɗa ma har da likito, har da doktororin su ma su zama comprime, wallahi ba za ka samu ba. Ko ba haka nan ba? Amma ji ka ji, Allahumma rabban nas, ya Allah kai ne ubangijin mutane, washfi, ya Allah ka ba da lahiya, anta shafi, kai ne mai ba da lahiya, la shifa, Allah ba wata waraka illa shifa'uka, sai taka. Shifa'an Allah warakaka ita ce la yughadiru saqama, wadda ba ta barin ciwo koya yake. Ka yarda? To Allah ya samu cika da imani. Wani dai ya ce malam ina bayanin naka. Ko ba haka nan ba? A Allah ya samu cika da imani. Wa taratan, wani lokaci ya ƙulu, manzo Allah yana cewa rabbi gifilli, Allah ka yi mini gafara. To nan sai ya zo rabbi gifilli gifilli. Muna fahimta? Ai ku ba ga littafi haka yake. Bai ce rabbi gifilli ba, rabbi gifilli. Ko masu littafi, ko ba haka nan ba ne ba? A rabbi ba so guda ba ne ba.
Rabbi gifilli, rabbi gifilli. Aha. To mu ɗauki dukan ku ai haka yake gada ko? To mu ɗauka rabbi gifilli, rabbi gifilli. Ya Allah ka yi mun gafara, ya Allah ka yi mun gafara. Kaga dukan su sun tabbata. Sai malam ya ce hadisin ya ce wa wannan masala ga nan ba mu karanta ba, inda ya ce wa hadhihi sunnatun tarakaha an-nas ba'da inqiradu asr sahaba. Yace kaga wannan sunna ta in mutun ya dago daga sujada ya zamna ya jima zamne, mutane sun yi watsi da ita tun zamanin su, ko da sahabbai suka bar duniya mutane suka bar wannan. Sai ya ce kuma ya ce wa amma min hukumin sunna, kuma yana abu ne wanda yake tabbatacce, sai dai da yawa daga cikin mutane sun saba ma wannan ko. To shi kuma wannan addu'a malam ya ce Abu Dawud wa Tirmizi wa Ibn Majah wa Hakim wa Sahawi wa Faqahu Dhahabi. Kaji wanda suka rawaito wannan, Abu Dawud da Tirmizi da Ibn Majah wal Hakim, Hakim shi ma ya rawaito shi kuma ya inganta shi, kuma Imam Zahabi ya yi mishi muwafaqa ko. Yace shi kuma wancan na rabbi gifilli, rabbi gifilli, mala ya ce Ibn Majah bi sanadin hasan, Ibn Majah ne ya rawaito shi da isnadi mai kyau. Yace wa qad ikhtara du'a bi hadha Imam Ahmad, Imam Ahmad bin Hanbal ya zaɓi wannan adda. Wa qala Ishaq bin Rahawayh in sha'a qala zalika thalathan wa in sha'a qala Allahumma ighfirli, Allahumma ighfirli. Yace in mutun ya so zai wannan adda so uku, rabbi ghfirli, rabbi ghfirli, ko Allahumma ghfirli, ko Allahumma ghfirli, ko kuma Allahumma ghfirli warhamni wajburni wahdini wa'afini warzuqni. Muna fahimta ko? Sai ya ce wa kana yaqulahuma fi salatul layl. Manzo Allah sallam ya kasance yana yin wannan addu'o'i ne a sallar dare, kamar yadda ga bayani nan ƙasa malam da yawa daga cikin malamai sun tabbatar cewa za a iya yin su hatta a salloli na farilla. Gaskiya wannan addu'a tana da tsada ƙwarai, kan mu sakaci da ita. Bayan ita ga wadda ta hada hadda rabbi gifillin da ƙari, ko ba haka nan ba, ta samanta ko wanda ya ce rabbi gifilli, ya Allah ka gafarta mini, warhamni ka yi mun rahama, wajiburni ka maye mun gurba abin da nasa, warfa'ani ka daga darajata, wahdini ka shiryar da ni, wa afini ka bani lahiya, warzuqni kuma ka azurta ni. A na'am.
Wanga na rabbi bi kulli wa dukan sai ka jero su yadda suka koko yana iya kamar fuska.
Wani rabbi gifilli warhamni?
Wanga ta
Yo, ya kake so kai? To kai yadda ka ga dama.
Kamar sawo misali da ka.
Shine nace kai yadda ka ga dama, mu dai mun gama ga yadda manzo Allah ya karanta ko. Sai ya ce thumma kana sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yukabbir. Kenan in manzo Allah yayi wannan addu'o'in yake, thumma yukabbir, sai yayi kabbara daga nan zamne, bi sajdatu thaniya, ya tahi sujada ta biyu. Kenan ba da kabbara ake tahiyar sujada ta biyu ba.
Kuma sai
A to a ba da kabbara ake tahiya ba, sai ai kabbara sannan a tahi. Ya ce wa amara bi zalika musi salatu, haka manzo Allah ya umarni ga sahabi Khalid wannan da ke bata sallah, fa qala lahu, sai yake ce mishi ba'da an amarahu bil itmnan, bayan ya umarce shi da mi nutsuwa baina sajdataini, da sujada, nutsuwa tsakanin sujada guda biyu, kama sabaka, kamar yadda bayani ya gabata. Summa taqulu, sai manzo Allah ya ce sai ka ce mishi, kenan bayan ya nutsu tsakanin sujada nan yayi addu'o'i, sai manzo Allah ya ce sai ka ce Allahu akbar, sai ka yi kabbara, summa tasjud, sannan ka yi sujada, hatta tatma inna mafasiluka, har sai kowace gaba ta jikinka kuma ta nutsu a cikin sujadar ta biyu. Yace summa if'al zalika fi salatika kullaha, sai manzo Allah ya ce ka aikata haka a dukkan sallarka, farilla, nafila, raka'a farko har ta ƙarshe duka ka nutsu a cikin su, kai haka, kai haka, kai haka, yadda manzo Allah ya karantar da shi. Wa kana sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah ya kasance yarfa'a yadayhi ma'a hadha takbir ahyanan, wani lokaci manzon Allah yana daga hannun shi tare da kabbarar nan. Mun gane?
Kenan in ya dago zai tahiya sujada ta bi, sai ya ce Allahu akbar, sai ta yi sujada. Kamar yadda na ce wannan daga hannu har yanzu yau sharban da kaga ana yin su, ko ba haka nan ba? Dan an yi samfilifan sallai saboda a tara duniya, ko ba haka nan ba? Eh, sallar kowa yanzu yadda ya ga dama yake yi. Insha Allah kuma kowa zai samu yadda ya ga dama daga hannun Allah, ko ba haka nan ba ne? Ha to zan ce da ko ɗanka in bai ma biyayya ba haushi kake ji, ko matarka in bata ma biyayya ba haushi kake ji, saboda mi? Kana kallon kayi abin da ya kamata kai kuma kai a kima abin da ya kamata ama. To me Allah bai ma ba? Menene Allah bai ma ba? Lahiya nan kadai da Allah ya baka, hancinka da ke bambance tsami da iska da wari, a idan kai kalli kular kaza, kalli kular kaza, ga wani can da dara daren idanuwa amma sai ya sa gilashi yake gani. Ga ƙahuwa lahiya lau, ga Allah ya baka uwaye mutanen kirki ba a zagin ka, ga Allah ya sa baka hito ta hanyar zina ba, to me Allah bai ma ba? Kuma Allah ya kawo ka inda ake zaman lahiya. Aina ana zaman lahiya, ko ba haka nan ba ne ba? Allah ya ƙara mana shi. To me Allah bai ma ba? Ga basira ya ma, ya ma hankali, hitsari kai yadda kake so, kashi ka tai kai lahiya lau. Ka kalla in hitsari ya matse ka, in ka ruga kai, in ka je kana hitsarin sai ka ji kai la haula, yadda ka sa an biya ma maka haka kake ji. In yana hitar nan sai ka ce wai Allah, har wani sai ka yi gyangyaɗi ma baka sani ba saboda daɗi. Allah ya sa mu cika da imani. To wallahi yan uwa mu mai da hankali ƙwarai wurin wannan ibada ta sallah. Yace wa kana yasna'u fi hadhihi sajdata mislu ma sana'a fil ula. Manzo Allah yana yin irin abin da ya a cikin sujada ta farko. Muna fahimta kenan, yana nutsuwa, yana kaza, yana kaza. Summa yarfa ra'sahu mukabbiran, sai manzo Allah ya dago kanshi yana mai kabbara. A wa amara bidhalika musi salatu, yayi umarni da wannan sahabi wanda ke bata sallah. Fa qala lahu ba'da an amarahu bi sajdati thaniya kama mara, kamar yadda ya umarce shi ami a bayani a wancan bayani da ya gabata. Sai ya ce summa yarfa rasahu mukabbiran, kenan sai mutum ya dago kan shi yana mai kabbara. Wa qala lahu, sai manzo Allah ya ce mishi summa sna'a zalika fi kulli raka'atin wa sajdatin, kai haka a cikin kowace raka'a da kowace sujada. Fa iza fa'alta zalika, in ka aikata haka, faqad tammat salatuka, to babu shakka sallaka ta cika. Wa in aqsat minhu shay'an, in ka rage wani abu a cikin wannan, aqsat minka salatuka, to ka san ka rage sallarka. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce aqsat min salatika. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba sata da tahi kowace sata muni ita ce sata a cikin sallah. Sahabbai suka ce ya Rasulullah, ya za a mutum ya sata cikin sallah? Sai manzo Allah ya ba da misali. Shaf shaf, ko ba haka nan ba, ko kai kaza ka ƙi kaza, kai sata cikin sallarka. Allah ya sa mu cika da imani. Wanda shine ƙarshen wannan hadisi ko ya ce wa kana yarfa yadayhi ahyanan, wani lokaci ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana daga hannuwan shi. Kenan ai kun ga hadisin tun can mala yana cewa kamar yadda ya umarci mai bata sallah, kamar yadda ya umarci mai bata sallah ko. To nan ne ƙarshen wannan hadisin, manzo Allah bi ya karantar da shi sallah. Yanzu abin da ya saura sai wurin zaman tahiya da sauransu. Sai jilsatul istirah, zama da ake yi tsakanin raka'a ta farko kahin raka'a ta biyu. Wannan zaman shi ma da yawa daga cikin mutane ba su yin shi. Ba ai in kai ana yin shi a raka'a ta uku in sallah mai raka'a huɗu ce. In ka yi raka'a ta farko, ka yi sujada, ka dago, ka yi sujada, ka koma, maimakon ka miƙe tsaye, manzo Allah yana zama. Zama ne wanda ba a karanta komi, zama ne na kyalkise wani kuma sai a miƙe. A ina kallon lokaci bai isa ai mu karanta babin ko? Saura minti nawa? Minti 6 muna iya bari saboda tambayoyi in akwai. Kenan sai zamana za mu tashi jilsatul istirah, kuma za mu ɗan ƙara bayani kan wancan hadisin insha Allah ta'ala wanda muka tsaya akan shi. Abinda muka karanta ne dai Allah ya muna tarayya cikin lada, kuskure kuma Allah ya hima. Kenan akwai masu tambaya ko wurin da aka ji mun yi kuskure sai a tunatar da mu insha Allah. Alaikum salam wa rahmatullah.
Yani ta da sujada. Zaman da ake zama yana jimawa ba wasu kusan da sujada shi. To wancan addu'a ta farko yana iya kamar da uku su guda zai karanta.
Baka ji an ce mutum in ya so zai iya yin wannan ada har so uku ba? To kana yin ta a tsanake so uku ai ka jima ku.
To na biyu ba ke ba ta da za ka karanta ko kuma kana iya sau.
Ita ma ta biyu ana karanta ta har so uku.
To malam, muna farko zuwa muna aiki da wannan wayewar kai da ake mu, muna godiya Allah Allah
Amin ya hayya ya qayyum.
Yanzu kuma kamar dai tambayar ka wannan da yi tambaya sai da ba ta bani. A zo kuma mu addu'o'i da yawa kusan wurin komawa wurin ya sujada.
Aha.
Akwai wanda tana kawo akwai wanda ana yin kaɗan kaɗan. Kuma na biyu wanda yakan zo na kai na yi zan wani malami mai gaugawa.
Aha.
Kenan ina iya ɗaukar ƙaramar
Ya yi sauƙi ƙwarai da gaske.
in je in samu nutsu inda na ga na samu dama in yi bai doguwar.
Eh, a nice, aha, aha. Na'am, haka nan ne.
To na
Kwarai da gaske hakan shine daidai. Kai yadda zaka samu nutsuwa, musamman wallahi limaman namu da yawansu sai a hankali. Da yawansu wallahi da yawa.
Akwai wanda ba su karanta ko kaɗan.
Ko kaɗan. Kuma daga kamai magana kamar Imamu Malik. To ko Imamu Malik ana cewa ya kuskure. Allah ya sa mu cika da imani. Alaikum salam ana.
Canzawa azumi na Tasu'a da Ashura.
Eh.
Ya huɗu Juma'a da Samedi. Azumi biyu ne ake kuma. Sannan in biyu ne ko uku ana iya yi guda ba tare da an sauran ba. Sannan in gudan nan za a yi wani ne ya kamata a yi?
Yace azumin Tasu'a da Ashura da ake yi. Wanda abin da ya tabbata a sunna shine manzala sallallahu alaihi wasallam ya riski Yahudawa suna azumin Ashura ko? Ya tambaye su, ya bincika ta ai ranar da Allah ya kuɓutar da Annabi Musa ko daga Fir'auna, sai manzo Allah ya ce to ai mu ne muka yi cancanta da Annabi Musa. Da haka za mu azumta Ashura, in Allah ya kai mana shekara mai dawowa za mu saba mai Yahuda, mu mu yi tara kuma mu yi goma. To manzo Allah bai samu azumta wannan ba sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kenan wanda yake tabbas shine Tasu'an da Ashura, muna fahimta, amma wanda asalin shine Ashura, muna fahimta ko? To sai kuma ya ce sun haɗo Juma'a samedi.
Juma'a Samedi.
To azumi ita Juma'a kamar yadda yake sananne ba a ware Juma'a ita kaɗai da azumi, ita kuma samedi ba azumi cikinta sai azumin da Allah ya farlanta. Muna fahimta ko? To kaga a nan ni iya abin da na fahimta, in ka ɗauki Muhalla na Ibn Hazm, Ibn Hazm ya ba da haka. Haka in ka koma su Muhammad Nasiruddin Albani, irin su Dawudu Zahiri, suna kallon ba wani azumi da ake yi ranar samedi na nafila, kowane azumi ne sai azumin da Allah ya farlanta. Azumin Ashura da Tasu'a kuma ba azumi ba ne na mi na farilla. Muna fahimta ko? Kwarai da gaske. Hamma Muhammad Nasiruddin Albani in ka diba cikin Irwa'ul Ghalil yana wasu maganganu. Kai su Ibn Hazm su Dawud Zahiri daga cikinsa akwai wanda ya ce wanda ya yi ma azumin nafila ranar samedi, ko da azumi ne irin Arfa kaza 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 da sauransu, ya ce ya tuba, saboda manzo Allah ya ce la tasumu yawmal sabt illa fi maftari da alaikum.
To duk da wasu malumai suna keɓance cewa azumi mai sababi da sauransu, to gaskiya ni abin da na fahimta kuma da irin wannan malumai da na zana suna riƙe zahirin hadisin ne, ba ya buƙatar wani tawili karkace-karkace. Ni abin da na fahimta shine ba wannan azumin yanzu, azumin Tasuwa da Ashura, ba da an tambaya ba, ba ni ma wannan bayanin. Ba ni Tasu'a ba ni Ashura a wannan shekara saboda sun haɗo Juma'a da Samedi, saboda kuma wannan dalilai da muka yi bayani. Muna fahimta ko? Amma wanda ya ce ana yi can Allah raka taki gona. Kaji saboda wannan hadisi da manzo Allah ya hana azumi ranar Samedi karara da kuma azumta Juma'a face da wani ne bayan ta ko wani ne gaban ta. Kaga kamar yadda nace in ka ɗauki Muhalla na Ibn Hazm yayi wannan bayani, haka kuma Muhammad Nasiruddin Albani a cikin Irwa'ul Ghalil da wasu wurare ma ya an mishi tambayoyi ba gashi ba. Cikin ina ne muka yi kusan wannan karatun na wannan mas'ala, ko ba ne ko ba wace, akwai wani littafi da muka karanta wanda wannan bayani ya haɗu cikin ƙiyamu Ramadan ko? Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Alaikum salam.
Karon kallon kamar ita Juma'a ne a keɓe ta da azumi na ga dama uku ko da wani sababi ne.
Keɓe Juma'a da azumi, ko da azumi wanda yake misali azumi ne wanda yake da kamar ka ɗauki Juma'a kawai ka ce saboda Juma'a ce bar kai wani azumi. To in ba ka azumci Alhamishi ba to kakka yi. Muna fahimta ko? To in kuma ka yi Juma'ai to yanzu ya zaman maka kusan dole sai ka haɗa da Samedi. Wai wannan shine zai karkare wancan abin da ka yi na azumtar Juma'a ita kaɗai. Muna fahimta? Eh, kamar yadda wasu suke cewa ai hadisin mansukh ne, amma Imamun Nawawi ya ce ba wani magana tabbatatta kan cewa wannan hadisin sokakke ne. Wallahu ta'ala ala wa ala.
Kamar azumi na ranar Juma'a. Kamar kawai ana zaman lafiya ba wani sababi.
Eh.
Kawai in keɓe Juma'a.
Ka ce za ka yi.
Wani dalili azumi ya wato Juma'a ba a yi.
A ba kowane azumi ba, kamar manzo Allah sallallahu ya ce kar ku azumci ranar Juma'a. Jika ji lafazin hadisin, sai da wani yini bayan ta ko kuma wani yini gabanta. Muna fahimta? Shi kuma na Samedi shi ya ƙaurarawa ya ce kar ku yi sai azumin da Allah ya farlanta muku.
Kuma yanzu ina so in yi azumi ran Juji, ran Alhamis, ran Juma'a.
Kana iya kai ranar Alhamishi yawa dan ka samu kai Juma'a ƙwarai da gaske.
Ina iya in yi azumin nafila ran Alhamis don in samu in yi tasu'a ra'ayi.
Eh, in ka so za ka iya yin haka nan saboda ka azumci wani yini baya. Eh, amma ita Samedi kuma ba a ƙetarawa.
A wani zai yi kasuwa.
Eh, shine wai na gane na bashi amsa shi kenan ka kuma a ƙetara cikin Samedin. Eh. Alaikum salam.
Malam ya ya zai ko a wani zai ɗaga daga sujuda. In zai ɗaga hannaye. Kamar mutum na abubuwa ya abubuwa ne ɗaga hannaye ko sai ya zamna.
Eh, daga baya ka zo mun yi wannan bayani sai ka koma ka saurari karatun. To, shikenan ko abin da muka karanta na daidai. To,
Ina fahimta mutum zai sujuda yana a zamne zai haka Allahu Akbar.
sannan ya tahi.
Sannan
Na haka nan ne.
Salamu alaikum. Karon kalla shi azumin kamar me falala shi?
Alaikum salam.
Ina da wata falala ne.
Yana da falala mana. Yana da falala kuma ai falalarsu wannan kusan sanannu ne wanda kowa ya sani ko? Me za a baka?
In kai biyu kake samun falala ko in guda kai kake samun?
Ha, yau wani ne ke da asali cike?
a shi ba.
To,
Shi fallar kasuwanci.
abin san na tasowa ba. Sai dai in ka yi manzala sallam shi ma ya ce in aka yi shi me an saba ma Yahudawa ko ba haka nan ba, saboda su Ashura kawai suke yi. Abinda muka karanta ne dai Allah ya muna tarayya cikin lada, kuskure kuma Allah ya yi mana. Allah biya mana bukatocin mu na alkhairi baki ɗaya, ya gwada mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya gwada mana ƙarya ya ba mu ikon kauce mata. Dukkan muna da bukatoci mabambanta, Allah ka san mu, ka san bukatocin mu, ya Allah ka biya mana. Allah muna roƙonka ka shirye da mu shirya ta addinin musulunci. Allah ka yi gafara ga uwayenmu ga malamanmu wanda suka rasu, Wanda suke rayu kuma Allah ka sa su cika da imani. Akwai uwa da yawa da suke buƙatar addu'o'i, Allah ka san su, ka san buƙatocin su, ya Allah ka biya musu. Allah ka zamanar da ƙasar mu Nijar lahiya da sauran ƙasashen al'ummar musulmi baki ɗaya. Allah ka sa albarka a rayuwarmu, ka sa albarka a ayyukanmu, ka sa albarka a iyalanmu, ka sa albarka a kasuwancinmu, ya Allah ka sa albarka a cikin sha'aninmu na rayuwa baki ɗaya. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.